An kamo GTR Hausa a safiyar yau Alhamis, 2 ga watan Afrilun shekarar 2026, gani da rahoton na yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma dai ga abin da muka kalato muku a safiyar wannan rana. Ƙasar Iran ta bayyana cewa Amurka da Isra'ila za su ɗanɗana kuɗarsu kan abin da suka aikata musu. Wani mai magana da yawon rundunar sojin Iran ya yi gargaɗin cewa Amurka da Isra'ila za su ɗanɗana kuɗarsu kan tashin hankalin da suka haifar sakamakon har-haren da suke kaiwa Iran. A kuma ƙara da cewa Iran za ta zafafa har-harenta bayan kalaman Trump na jaddada aniyarsa wajen ci gaba da kai mata hari cikin makonni masu zuwa. A cikin wata sanarwa da gidan jaridar Tasnim da kafofin Fars suka fitar, mai magana da yawun rundunar ya ce ƙasashen biyu ba su da cikakken bayani game da ƙarfin soji da kayan aikin Iran. A ƙarshe ya bayyana cewa samar da kayan yaƙi a Iran yana gudana a wuraren da ba su sani ba kwata-kwata, inda ya watsi da ikirarin Trump na cewa Iran ta yi ƙasa da kayan yaƙi sosai. Haka zalika, Iran ɗin da yi ta ce ta kakkaɓo wani jirgi maras matuƙi da aka harba mata. Rundunar juyin juya halin Iran ta tabbatar da cewa dakarunta sun kakkaɓo wani jirgin yaƙi maras matuƙi Ira Hems 900 da aka harba mata. Rundunar ta ce ta kakkaɓo makamin ne daga sararin samaniyar birnin Shiraz a safiyar yau Alhamis. Yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila na ƙara tsananta, inda duka ɓangarorin ke ci gaba da kaiwa juna hari da makamai masu linzami da na jiragen yaƙi marasa matuƙa. Har yanzu dai muna Iran ɗin, inda ta zartas da hukuncin kisa kan ɗaya daga cikin masu zanga-zanga. Hukumar labarai ta Mizan, wacce ke da alaƙa da kotun Iran, ta ce an kashe Amir Hussein Hatami, ɗaya daga cikin waɗanda aka kama yayin zanga-zangar watan Janairu, a yau Alhamis. A cewar jaridar Mizan, Amir Hussein Hatami tare da wasu masu tayar da tarzoma sun kai hari wani muhimmin wurin soja a Tehran bayan sun lalata shi tare da ƙona shi. Kafofin shari'a na Iran sun rubuta cewa bayan jami'an tsaro sun kama Hatami kuma ya amince da tuhumar da ake masa, har ma ya bayyana rawar da ya taka wajen lalatawa da ƙona wannan wuri na soja a yayin shari'ar. Har yanzu dai ba fitar da cikakken bayani ba game da tuhumar da kuma yadda aka gudanar da shari'ar. Mu leƙa Amurka, inda shugaban ƙasar Donald Trump ya ce ƙasar suna dab da cimma manufofinta a Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana hakan ne ta cikin wani jawabi da ya gabatar a talabijin, inda ya ce nan ba da jimawa ba ƙasarsa za ta cimma manufarta a kan Iran. Amma ya lashi takobin tsananta hare-hare kan Iran ɗin cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa. Ya kuma gargaɗi cewa idan ba a cimma wata yarjejeniya a wannan lokaci ba, Amurka za ta kai mummunan hare-hare kan dukkan tashoshin samar da lantarkin Iran. Jawabin ya bar tambayoyi da dama ba tare da amsa ba, yana mai cewa har yanzu shugaban bai fito ƙarara ya bayyana yadda yake ganin nasarar za ta kasance ba. Idan mun leƙa fagen kasuwanci kuwa, darajar hannayen jari ta sake faɗuwa bayan Trump ya ce zai ci gaba da yaƙi a Iran. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun sake dagulewa biyo bayan kalaman Trump ɗin, wanda ya ce zai ci gaba da yaƙin har nan da makonni. Farashin man fetur ya haura sama da dala 105 kan kowace ganga, yayin da 'yan kasuwa ke ƙoƙarin fahimtar abin da kaje ya zo. Rahotanni sun nuna cewa irin bayanai masu cin karo da juna da shugaban ke yi na janyo wa kasuwannin rashin tabbas wajen fahimtar inda aka sanya a gaba. Babu dai wani ƙarin bayani mai gamsarwa daga shugaban kan batun rufe mashigin Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur a duniya. Trump dai ya ce ya rage wa ƙasashen da ke amfani da mashigin su je su buɗe shi da kansu ko kuma su jira ya buɗe kansa da kansa idan aka kawo ƙarshen yaƙin. A nan kuma rahotanni sun nuna cewa tsohon ministan harkokin wajen Iran Kamal Karazi ya ji munanan raunuka bayan har-haren da aka kai wa gidansa. Rahotannin da ke fitowa daga Iran sun tabbatar da cewa tsohon ministan na harkokin wajen Iran Kamal Karazi ya ji munanan raunukan ne bayan wani hari ya faɗawa gidansa. A wani ci gaban kuma, ƙasar Iran ta ce Amurka da Isra'ila har yanzu ba su fara ganin komai ba. Kakakin hedkwatar Khatam Al'anbiya, wato Ibrahim Zolfaghari, shi ne ya bayyana hakan a yau Alhamis, har ma ya ce kimantawar da jami'an Amurka da Isra'ila suka yi kan ƙarfin sojin Iran ba cikakkiya ba ce, tare da yin gargaɗin kada a raina ƙarfin ƙasar.
Zolfaghari ya ƙara da cewa wuraren da aka kai wa hari ƙanana ne kawai, yana mai cewa manyan cibiyoyin samar da kayan soja na ci gaba da aiki a wasu wurare. Haka kuma ya yi gargaɗin cewa duk waɗanda ke da hannu a hare-haren kan Iran za su fuskanci sakamako, tare da jaddada cewa Tehran za ta ɗauki matakan ramuwar gayya masu ƙarfi da faɗi, yana mai cewa Amurka da Isra'ila har yanzu ba su ga komai ba. Mu ƙarƙare labaran namu na safiyar yau Alhamis da yadda wani hari ya kashe sojojin Amurka 37 a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Rahotannin da ke fitowa sun ce rundunar juyin juya halin Iran ta sanar da kai wani hari da ya sanadiyar mutuwar sojojin Amurka 37 a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan. A cewar bayanan da rundunar ta wallafa, an kai harin ne a wani wuri da ake zargin yana da alaƙa da ayyukan sojojin Amurka a yankin. Duk da haka, har yanzu babu cikakken bayani mai zaman kansa daga hukumomin Amurka ko na Tarayyar Turai da ke tabbatar da wannan adadi ko cikakken yanayin da abin ya faru. To, abin da muka kalato muku kenan a safiyar ta yau Alhamis, 2 ga watan Afrilun shekarar 2026, dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a daren yau domin ganin mu ɗauki da wasu sabbin labaran dangane da wannan yaƙi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.